Biya aka samu aka yi ta buɗe garuruwa, duk sauran garuruwa da sauran ƙauyuka da dazuzzuka inda mutane suke zanne da an kai musulunci a cikin sakamakon wannan buɗin da aka yi. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya kira shi da sunan fathan qariba, buɗe ne wanda yake na kusa. Allah ya ce wa maghanima kathira, da kuma ganimomi da yawa, ya khudunaha ko ya khudunaha. Ma'ana Allah ta'ala ya muku tukuicin ganimomi da yawa, ku masu imani za ku ɗauko su, za ku je ku karɓo su wurin kafirai. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah mai girma da ɗaukaka ya zamanto mai hikima ne, Allah subhanahu wata'ala mabuwayi ne. Da abin da Allah subhanahu wata'ala zai yi to yana yin shi da hikima, kuma a cikin shi akwai buwaya, akwai nuna wato gagara a cikin wannan hukunci da Allah subhanahu wata'ala yi. Sai Allah ya ce wa'adakumullahu maghanima kathira, Allah ya yi maku alƙawarin ganimomi da yawa, ta'khudunaha, waɗanda za ku je ku karɓo su. Fa'ajjala lakum hadhihi, sai Allah ya maku gaugawan wannan ganima din. Kafa aidiyan nasi ankum, kuma sai Allah ya kame hannuwan mutane da gare ku. Walitakuna ayatan lil mu'minina, domin kuma ku zamanto alama ce, aya ce ga masu imani. Wa yahdiyakum siratan mustaqima, domin kuma Allah ya tabbatar da ku akan tabarki mai kake.
Na'am.
Kaga abu uku kenan: fatahan qariba, magharima ya'khudunaha, wa'adakumullah. Ga wata ganima kuma ta daban, ganima mai yawa, Allah ta'ala ya muku alƙawarin ta, za ku je ku karɓo ta. Amma Allah ya ce to a fara da wannan, bari a gaugauta muku samun wannan domin a shahe muku hawaye. An je a shiga Makka ba a samu dama ba, an yi yunkurin a yaƙi, mutanen Makka suka ce a yi sulhu, manzo Allah ya ce ya yarda. Amma ana dawowa sai Allah subhanahu wataala ya buɗe Khaibar, aka samu dukiya mai tarin yawa. To kuma bayan ta Allah subhanahu wataala ce akwai ganimomi da yawa da za ku je ku karɓo, amma wannan an ba ku ita da gaugawa ta Khaibar din. Wa kaffa aydiyan nasi anku, kuma sai Allah ya kame hannuwan mutane da gare ku. Mutane ba su kawo muku hari ba, ba su yaƙe ku ba, ba su yi hoda da ku ba. Wali takuna ayatan lil mu'minina, domin ta zamanto alama ce, wato aya ce, misali ce ga masu imani. Kuma dan Allah ya shirye da ku, ya tabbatar da ku akan tabarki mai kake, shi yasa Allah subhanahu wataala ya maku alƙawarin wannan. Wa ukhra, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce akwai wata mata daban, akwai wasu ganimomin wanda lam taqdiru alaiha, ba ku da iko a kansu. Qad haqa Allahu biha, Allah subhanahu wataala ya kewaye sani da su. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah subhanahu wataala ya zamanto mai iko ne a bisa dukkan komi, babu wani abu da yake gagaran Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ce walau qatalakum alladhina kafaru, da kafirai za su yaƙe ku, lawallawul adbara, da sai sun ba da baya, ba sai sun juya sun tsere. Kuma la yajiduna waliyan wala nasira, sa'annan ba za su samu majibinci ba ko mai taimako ba. Da kafirai za su yaƙe ku, to da ba su iya a wannan lokaci da suka so su yaƙe ku, da sun yaƙe ku ɗin da ba su samu ikon yaƙin ku ba, da sun ruga da gudu, da tsoron ko za su yi su gudu. Sa'annan ba za su samu wani mataimaki ba ko wani majibincin al'amari ba. Sai Allah subhanahu wataala ce sunnatallah, wannan ita ce sunna ta Allah, ma'ana ita ce hanyar Allah da Allah yake taimakon bayi, yake daga wanda ya ga dama a cikin bayin shi, ya kaskantar da wanda ya ga dama. Sunnatullahi allati qad khalat min qablu, wannan ita ce sunna Allah subhanahu wata'ala wadda ta riga ta shuɗe cikin, wato ta shuɗe gabanin haka. Dama haka Allah subhanahu wata'ala yake, kowane abu da Allah yake yi da mafarin shi.
Kowane abu da dalilin shi. Kuma Allah yana jarraban muminai akan kafirai, Allah yana jarraban kafirai akan muminai, ba wanda Allah ba yi. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Allah ce ba za ka taɓa samun canzawa ba ga sunnan Allah subhanahu wataala. Haka sunnan Allah take, ba ta canzawa, ba ta hurhura. Abinda Allah subhanahu wataala ya saba shine ake yi. Sai Allah ta'ala ya ce wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di an azfarakum alaihim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah ta'ala ya ce wa huwa allazi kaffa aydiyahum, Allah ne wanda ya kame hannuwan su mutanen Makka ankum daga gare ku, wa aydiyakum kuma Allah ya kame hannuwan ku anhu daga mutanen Makka. Ma'ana ku ba ku yaƙe su ba, su ma ba su yaƙe ku ba. Bi batni Makka,